Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 32. Sake tsarga cikin Rauda ya har Bilkisu tana jin ƙarar ƙulululu. Ta kasa daure dariya ta sai da ta ƙyalƙyale. Yayin da Rauda kuma ta ɗan dafe cikin tana yamutsa fuska. Kin ga tashi ki bi shi da ruwa. Na gama kamar mura yake, kuma mura na wajiga shi idan ta kama shi. Anti Biyu, wallahi tsoro nake ji. Kin ga kuwa hararar da ya ba mu? Ko amsa sanin da zuwan fa da kika yi masa bai yi ba. Kar ki damu, zai huce. Ke dai kawai abin da zaki yi, ko yayi magana yanzu kar ki ce masa komai, ki ba shi haƙuri kawai. Ko bayani ma kar ki ce zaki masa, za a iya samun matsala dan ya tsani maimaita magana. Cikin tausayin kai Rauda ta jinjina mata kai tare da miƙewa. Don ko ba ta son sa, ba za ta taɓa son a ce ta gagara sauƙi haƙƙin aure da ke kanta ba. Idan ko ta tuno gargaɗin mahaifinta, ba za ta so auren ta ya mutu ba har abada, ko da ko ba ta jin daɗi a cikinsa. Ruwa da kwaf ta haɗa a wani kyakkyawan golden tray mai yarfin fari da fresh milk. Duk da ta san akwai sa a ɗakinsa. Ta gyara lullubin mayafinta har saman kai kamar wadda za ta fita, duk da ba wani babba ba ne. Yayin da ta fahimce shi ma idan ta ce za ta fita da mayafi waje ai halaka ta zai yi. Dan Allah ki man addu'ar fitowa lafiya, Anti B. Ta faɗa cikin maraicewa cewa lokacin da ta zo saitin Bilkisun. Cikin danne dariya Bilkisu ta ce, "Fatan alkhairi, anti babba. Insha Allahu ma babu abin da zai faru sai alkhairi da tsarabar kis." Kunya maganar ƙarshe ta sa ta ta yi saurin yin gaba tana turo baki. Bilkisu ta ƙyalƙyale da dariya har ranta tana sake jin ƙaunar yarinyar. Kamar wadda ta zo sata haka a ɗofana ta ƙwanƙwasa ƙofar ba tare da tunanin ma zai ji ta ba. Jin shiru ya sa ta sake ɗan bugawa, nan ma tsit. Sai ta kai hannu za ta sake bugawa. A bazata aka buɗe ƙofar, hannunta ya sauka akan ƙirjinsa da babu riga. Hasali ma daga shi sai towel yana raɓar ruwa alamar wanka ya fito. Da ƙarfi Rauda ta rintsa idanunta da ƙoƙarin janye hannunta da ya haɗu da laushin fatarsa da lemon ruwan ɗumin da ya wanka. "I'm sorry, Allah ban san ka taho ba." Ta faɗi kamar za ta yi kuka, idanunta har lokacin a ramtsa suke. Ji take kamar za ta saki gudawa. Jin shiru ya sa ta ɗan buɗe idanunta ɗaya kaɗan. Wayan baya wajen. Sai ta buɗe ƙofar gaba ɗaya tana haɗiye yawun da ya kasa wuce mata a maƙogaro. Ta ɗan dafe ƙirji, ta sauke numfashi. Sai kuma ta yi saurin ɗago hannun nata ta kai mishi duka da ɗaya hannunta. Tana mai cije baki kamar mai yi da wani. "Malama, ki rufe min ƙofa in ba shigowa zaki ba." Ta jiyo muryarsa da ke nuni da tabbacin mura yake. Dan bai ma kai ƙarshen maganar tasa ba ya saki atishawa cikin tishu ɗin da ya saurin ɗora akan bakinsa. Masifaffe. Ta ayyana a ranta tana ɗaukar tray ɗin da ta ajiye a drawer glass da aka yi ado da shi a gab da ƙofar ɗakin. Ko da wasa bata yi gigin kallonsa ba, dan shi ya faske abinsa, duk da kuwa daga shi sai towel. A ɗan tebur ɗin da ke gaban kujerar ɗakin ta ɗora, kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini, an dawo lafiya?" Sarai ya ji ta, amma ya banza yana ci gaba da shafa mansa, lokaci-lokaci yana atishawa. Duk ya wani tara uban tishu a ƙasa. Rauda na ƙoƙarin barin ɗakin cikin takaicinsa, don ta tsani wulaƙanci duk da bata da yawan hayaniya. Ya katse hanzarinta da faɗin, "Bani dustbin." Ya dai fi, ta faɗa a ranta, tana da wahala da ta sha wajen gyaran ɗakin nasa lungu da saƙo. Shi kansa lokacin da ya shigo ga ɗakin sai da zuciyarsa ta bashi ba gyaran Tahir ba ne. Yanda bai tanka mata ba da ta gaishe shi, ita ma haka ta manna mai hauka ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ya bi ta da kallo cikin ransa yana jin haushin bata amsa magana da ya mata ba. Ku ji fa ƙarfin hali. Guntun tsaki ya ja ya ciri tishu ɗin ya sake atishawa a ciki, idanunsa sun ƙara kaɗawa da ja har sun tara ruwa a ciki. Jijiyoyin kansa ko duk sun miƙe alamar ciwon kai. Yana ƙoƙarin saka shet mai kauri ta shigo, bata yadda ta kalle shi ba. Cikin ɗan yamutsa fuska da bata san tana yi ba ta sa yatsunta guda biyu alamar ƙyanƙyami ta dinga ɗauke tishu ɗin. Ta ƙarasa tana jefa a cikin dustbin. Cege dakata daga abin da yake yana kallonta. A ransa ya ce, da gaskiya yarinyar nan ta bala'in raina ni. Wani take wa ƙyanƙyami? A fili kam sai ya taɓe baki ya ɗauke kansa. Ƙarasa shirin saye, ya ɗauki mix zai shafa don baya buƙatar saka turare saboda murarsa. Daidai Rauda ta gama kwashe tishu ɗin, sai wani kyaɓe fuska take hannunta a buɗe tabbacin ƙyanƙyami take. Dariya ya ji ta zo masa tsabar muguntar da ya shirya mata, amma sai ya gimtse kayarsa, ba ma za ka taɓa fahimtar hakan a fuskarsa ba. Rauda na ƙoƙarin gyara mayafinta kawai ta ji saukar atishawa a fuskarta har sau biyu a jere. "Inna lillahi," ta faɗa cikin sibitar baki tana sakin dustbin ɗin ƙasa. Mix ɗin da ya gama shafa ya aje akan madubi ya bar wajen kamar ma bai san abin da ya yi ba. Ya je kan kujera ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Cikin ba da umarni da isar da ya gada daga Gimbiya Sa'ada ya ɗauki jaridar da aka aje akan tebur ɗin da ke gefe kujera yana faɗin, "Sai ki ƙyanƙyamin da hujja yanzu aiko? Ina butar shayi kuma?" Wani irin rumtsa idanu Rauda ta yi, kai ka ce amai ne zai kubce mata. Sai kuma ta fashe da kuka ta ɗauki dustbin ɗin ta fice. Da kallo ya bi ta ta saman jaridar, sai kuma ya saki guntun murmushi da taɓe baki a lokaci ɗaya. Yana ɗage kafaɗa irin ko a kwalar rigarsa ɗin nan.
Cikin sa'a Rauda ta samu Bilkisu ba ta falon. Kicin ɗin da ke falon ta shiga, ta yi kuka sosai, don har cikin ranta ta ji zafin abin da ya mata. Yayin da wani gefe na zuciyarta ke ƙoƙarin nusar da ita abin da ya ɗin ba komai ba ne, sai dai ta ƙi sauraron sa. Sai da ta fidda duk wani takaicinta sannan ta wanke fuskar ta tas, har kwalliyar tana faɗin an ma fasa kwalliyar wallahi, Allah ba za ka sake gani ba. Shayin da ya ce ta haɗa masa ta haɗa cikin flask mai kyau, bayan ta je ƙasa ta ɗebo kayan da ta san ana dafa masa shayin da su da yawa. Maimakon a ɗakin da ta bar shi yanzu sai ta same shi a falo zaune. Bilkisu na zaune daga ƙasan kafet ita ma, a kusan ƙafafunsa da alama haƙuri take bashi. Dan yadda ta yi kalar tausayi ya isa ya tabbatar da hakan. Shi ko ya yi wani kicin kicin da fuska har yanayin nasa ya sa Rauda ta sake shiga hankalinta. Bayan ta ajiye a gabansa ta zuba masa shayin tare da sa mai siga irin na masu diabetes da yake amfani da shi. Bai ce mata komai ba ya ɗauki abinsa ya fara sha. Kanta a ƙasa tana ɗan wasa da yatsun hannunta ta ce a kawo abinci? Cikin mamaki da al'ajabinsa ta ga ya zuba mata idanunsa da mura ta gama firgitawa, don har sun kumburo fatarsa ta yi ja ga ƙyallin ruwa a ciki. Tsabe ya fahimci kuka tai, sai kuma ya ɗan ji babu daɗi, amma a fuskarsa ba za ta taɓa fahimtar hakan ba. Don wani ya matsa fuskar ya ma ya ɗauke kansa bayan ya zuba mata nan nauyin harara. Zan sha wannan. Idan ina buƙatar hakan daga baya na ci, ya faɗa bayan ya ja wasu sakanni. Baki ta taɓe za ta bar wajen Bilkisu ta ƙyafta mata idanu alamar kar ta tafi. Ta maraice fuska kalar tausayi da alamar roƙo wa Bilkisun. Da ida Bilkisu ta yi mata nuni da Ramadan da ya mai da hankalinsa ga jarida. Sai kuma ta ɗauke kanta tana faɗin yaya dan Allah fa na ce, I promise hakan ba zai sake faruwa ba. Wannan ma kuskure ne wallahi, kuma ni ce ne, banda Anti Raudan, dan bata ma san na ɗora ba. Shiru kamar ba zai tanka mata ba, sai kuma ya ajiye jarida yana furzar da huci kaɗan. A taƙaice shi tashi ki je. Ta san ya haƙura kenan. Da haka cikin matuƙar daɗi ta miƙe fuskar ta washe da murmushi tana faɗin thank you yaya. Allah ya sa Anti Rauda ta haifa mana ƴaƴa biyu. Sai ya ɗaga hannu kamar zai kai mata rankwashi, ta kwasa da gudu tana dariya. Shi ma dai murmushin ne subuce masa a bazata. Yana matuƙar son Bilkisu a duk cikin ƙannansa, don tana da hankali da nutsuwa, ga ta da addini. Wani lokacin akan ce halinsu na kamanceceniya da juna, haka ma a fuska suna matuƙar kama. Har lokacin da ɗan murmushi a fuskar tasa, ya mai da dubansa ga Rauda da mamakin dama yana wasa haka ya narkar da ita. Hada idon da suka yi nesa ta janye nata gefe tana turo baki, don har yanzu fushi take, sai kuma ta yi saurin yunƙura za ta bar wajen ita ma. Ina su Munira? Tambaya ta saka ta tsayawa cak, sai kuma ta jiyo kanta a ƙasa. Ina ga suna can gida, yau kwanan su 2. Kina ga, ba kima da tabbas kenan? Yanda ya magana a dake ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Kasancewar idanuwansa a kanta yake sai ta janye. Duk da zafi da zuciya take mata sai ta danne. Banda ma ya raina mata hankali sulbin da ke manyanta ne zai nuna kamar laifinta ne barin su fita. A fili kam cikin sanyin murya da ɗan fushi-fushi ta ce na san cin ɗin ne kawai za su je. Kuma ni da za su wuce ba su min sallama ba meye nawa. Yayin da ta ɗan turo baki ya fahimci haushi ta ji, ba tare da ya ce kuma ba ya ɗauke kansa kawai gare ta, ya maida ga jaridarsa. Ita ma ganin haka ya sa ta barin wajen ta yi wucewar ta ɗaki. Bayan sallar isha, dan Bilkisu na ɗakin Sulbina tana waya da saurayinta. Yunwa take ji sosai, shi yasa tana idar da sallah ta je falo ta ɗebo abinci. A hankali ya turo ƙofar waya manna a kunnensa. Kan agogon ɗakin ya fara sauka da idanunsa kafin ya maida kan Rauda, wadda mamakin shigowar tasa ta saka ta shagala da kallonsa. Takawa ci gaba da yi inda take a hankali. Tsabar yadda ta tafi wani tunanin daban, ya sa har ya iso gabanta bata sani ba. Firgigi ta da hayyacinta jin ya hure mata idanu. Yanda ya ɗan rankwafo fuskarsa gab da tata, har yana busa mata numfashinsa ya sa ta ƙoƙarin jan jikinta baya. Amma sai ya saka hannunsa jikin kujerar ya tokare ta. Ko da ta matsa da kan nata sai ya sauka akan hannunsa. Saurin ɗagawa ta yi, hakan kuma sai ya ƙara ba su kusancin da take gudu. A haka ya ci gaba da wayarsa cikin harshen Turanci, idanunsa a cikin nata, yayin da yatsansa ke shafa girarta. Fuska Rauda ta ɓata kamar ta fasa ihu da wannan da baibayi nasa da ta gagara fassarawa. A can kuwa zuciyarta na lugudan daka, sai dai duk yadda ta so ɓoye firgicinta, ya riga da ya gama karantar ta, don du'a daburce take. Hatta cokalin da take shan farfesun gabanta ya subuce a hannunta ya faɗa akan tebur. Duk yadda ya fahimci takurar da ya mata ya ƙi janye jikinsa. Sai ma ci gaba da ya da wayarsa hankali kwance, numfashinsa na sauka akan fuskarta, ita ma yana jin nata a wuyansa. Ta rasa yadda za ta fassara lamarin nasa. Ina yini? Ta faɗa kamar za ta yi kuka, daidai yana sauke wayar a kunnensa, alamar ya kammala. Da wannan kusanci nasu ya matuƙar sa ta a cakwalkwalin ruɗani. Kaɗan ya rage dariya ta subuce masa amma ya danne. Janye jikinsa ya daga gare ta, ya zauna a kujerar da ke gefenta yana basar da gaisuwar da ta yi masa. Da kyar ta iya sakin numfashin da ta riƙe a ƙirji, fitsari ne kawai ya rage bata saki ba saboda al'ajabinsa.
Bata gama dawowa hayyacinta ba ta jiyo muryarsa har lokacin yana furucin, "Har yanzu kina ƙyanƙyamin na ne?" Babu shiri ta kalle sa ido a zare, cikin cewa ta ce, "Ni yaushe na ce ina ƙyanƙyamin ka?" Yanda ta yi magana ya sa shi tsira mata idanunsa da mura ta cika. Sai kuma ya janye yana sake tamke fuska kamar yadda ita ma ta ɗaure ta ta tamau. Sai kuma ya sake matsar da fuskar tasa gab da tata, har lokacin suna shakar numfashin juna. "Idan ma baki faɗa da baki ba, ai sirrin zuciyarki ya fito. Shi yasa na baki numfashi na na ga idan kin ɗauka ke kuma ya zaki da kanki." Ya Allahu, ta faɗa cikin sabatar baki da waru idanunta waje gaba ɗaya. Yatsun hannunsa biyu ya ɗan kaɗa mata. Sai kuma ya duba kwanon gabanta mai ɗauke da farfesun kayan cikin da Bilkisu ta yi musu. Yunwa ce ta addabe ta don tun safe rabanta da abinci. Fargabar dawowarsa da tunanin azabar masifar da ya mata a waya hana ta cin komai. Dama da safen Bilkisun ce ta takura mata. Amma fa wannan cin amana ne. A ci nama ina gidan nan babu ni? Wannan ƙawancen da ke tsakaninmu kuwa na tsoron Allah ne, ustaza. A yanda ya magana ya saka ta kasa daurewa sai da ta kalle shi. Ganin idonsa akan ta yasa ta ɗauke nata da sauri tana turo baki. "Na shiga tara ni Rauda. Allah ya sa dai da gaske ya huce kenan." Ta faɗa a ranta. A fili kuma sai ta jawo kwanon naman gabanta tana faɗin, "Na ji a kwance, idan na gama ci sai mu shirya." Ko? To ai kuwa an ji kunya ustaza da ruwan nama. Idan har kina son kanki arziki, mu je ki bani nawa na ci, ko kuma na ɗibi rabona a can. Ya yi maganar yana ɗaga mata gira ɗaya yana miƙewa. Ba tare da ya jira cewar ta ba ya fice abinsa. Filo Rauda ta ɗauka ta ɓalla masa harara tana matsewa a ƙirjinta. Sai kuma ta cilla shi ƙasa tare da dafe kai tana faɗin, "Ni Rauda ya ma haukatar da ni." Babu yanda ta iya. Dole ta miƙe ta ɗauki mayafinta na ɗazu, dan kayan ne a jikinta har yanzu ta fita. Tsaye ta same shi a falo, hankalinsa gaba ɗaya akan talabishin da ake nuna labarai. Koke-koken da ta ji ana yin a tibin nesa ta saurin kallo, gabanta na faɗuwa. Jikinta ya kama rawa. Domin kuwa rahoto ne na wani ƙauye a ƙaramar hukumar Gaman da ke jihar Kudu. Faɗa ya ɓarke a tsakanin ƙabilun da ke ƙauyen. Gawarwaki ne zube na yara da manya har ma da dabbobi. Wasu jina-jina da raunuka, abin babu daɗin gani. Ga wasu na ta kuka durƙushe a gaban gawarwakin 'yan uwansu da aka kashe ko aka raunata. Kukan da Rauda ta fashe da shi ne ya maido da Ramadan daga ɗaukewar numfashin da ya tafi na tashin hankali. Ya zauna jib a cikin kujera, hajijiya na neman ɗibarsa. Ba yau ne aka fara irin wannan rikicin a ƙauyen ba, sai dai bai taɓa gani ba kamar yau. Gashi yau ɗin da yake gani kuma yana amsa sunan shugaban ƙasar Naya ne da haƙoƙin kowa ya rataya a ƙarƙashin mulkinsa. Yanda jikinsa ke rawa ya sa ya riƙo Rauda da ta durƙushe a gabansa tana kuka ya rungume. Ita ma ƙanƙame shi ta yi kawai tana sakin wani sabon kukan. Wayarsa ya fara laluba da hannu ɗaya aljihu, yayin da ɗayan ke tallafa da Rauda. Yana ciro ta kafin ma ya aiwatar da abin da yake shirin yi, kira ya shigo masa. Da kyar ya iya controlling ɗin kansa tsabar ruɗani. Daga can hankali a tashe COS ya ce, "Ranka ya daɗe, kaga abin da ake nuna a tashar QTV kuwa? Ko dai halin 'yan adawa ne kawai?" No Jafar, kar ma ka kawo wannan. Ka bincika ka ji yanzu ne abin yake faruwa ko kuma tun ɗazu. Oke sa, ina zuwa. Wayar ya aje akan kujera ya zauna shi ma, har yanzu Rauda na jikinsa tana sharɓar kuka. Ji yake kamar shi ma ya fashe da kukan. Amma ya daure ya ɗago Rauda, cikin dauriya yake faɗin, "Please Aminatu, relax mana. Kukan ki sake tada min hankali yake. Bayan daga gare ki ya kamata na samu ƙwarin gwiwa." Hannun da ta sa ta share hawayenta, "Ka yi haƙuri." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga kan cinyarsa da take zaune ɗare-ɗare, gudun kar Bilkisu ta fito. Kuma a karan kanta ma ai da kunya. Bai ce mata komai ba, sai wayarsa da ta fara ringin ya kai hannu ya ɗauka. Ganin COS ne. "Ranka ya daɗe, a yanda suka faɗa dai yanzu ne abin yake faruwa. Amma yanzu IG ya tabbatar mun da wai tun kusan magariba abin ya fara faruwa. Kamar yadda CP ɗin jihar Kudu ya sanar masa. Sai dai ka kwantar da hankalinka, ya tabbatar min komai ya daidaita zuwa yanzu." A matuƙar tsawace shugaban ƙasa Ramadan ya katse COS. "Ta ya zan kwantar da hankalina, Jafar? Mutane na cikin irin wannan tashin hankalin? Ka duba fa ka ga mata ne da yara ƙanana a cikin jini saboda rashin imani. Yanzu da akan family na hakan ya faru zaka ce na kwantar da hankalina ne? Na shiga uku ni Ramadan." A yanda ya magana dole ne ya baka tausayi ya kuma tayar maka da hankali. Dan abin al'ajabi ma sai ga hawa yana sauko masa. Wayar ya jifa da ita tare da rafe kansa yana yamutsa gashin kansa da duka hannayensa biyu. Sosai Rauda ta sake rikicewa ita ma. Da yanda yake birkita sumarsa yana hawaye yana ambaton ya shiga uku, ita ma sai ta sake fashewa da kuka da zuwa gabansa ta durƙusa, hannayenta duka biyu akan gwiwoyinsa. Gaba ɗayansu fuskokinsu washe suke da fara'a da farin ciki. Gasasshen naman rago a bankare a tsakiyarsu, sai lemuka masu tsada da daɗi a je a gaban kowa. Gaba ɗayansu hankalinsu na akan TV ne da ake nuna abin da ke faruwa a ƙauyen Kauci na ƙaramar hukumar Gaman. Cikin ƙyalƙyalewa da dariya Mr. MM ya kai tsokar naman da ya cako da fork bakinsa yana faɗin, "Wato ranka ya daɗe. Dabarar nan taka ta yi 100%.
Ya je ya dawo yana farin cikin samun nasarori, sai ya ci karo da kyakkyawar tarba ta musamman. Kwashewa suka yi da dariya gaba ɗayansu. Alhaji Haladu Gwandu da ke dariya har da hawa ya ce, "Ato, ba gani yake shi yana da dabarar shimfiɗa aiki ba ta hanyar ɗora 'yan uwansa matasa akan manyan mukamai? To sai ya aikin mu gani ai. Ba sai da zaman lafiya a ƙasa talaka zai ga aikin ba?" Wata irin dariya suka ƙara kwashewa da ita, sai dai banda oga kwata-kwata wanda yake murmushi kawai yana cin namansa shi ma. A cikin Godfathers ɗin nasu ɗaya ya tsaye da dariya sai ajiye wukar da ya yanko wani ƙaton nama, ya ɗauka da hannu ya kai baki. Ai in dai mu ne bai ga komai ba, sai mutuwar fitinannen tsohon kakancan nasa ta tabbata nan da kwanaki 3 tukunna. Yanda mutuwar Alhaji Hamid Taura ba za ta yi tasiri a zukatan mutane ba, balle ma ya samu addu'a da nuna tausayawa. Dariya suka sake tuntsirewa da shi. Tsohon shugaban ƙasa ya ce wa ya ga gaba kura baya sayaki. Ba shi gani yake mulkin wasan yara ba ne? Zai yaba a ya zaƙinta. Yanzu nan fa ina shirin fitowa ne nake jin wani kishin kishin ɗin gulma. Wai da ya niyyar bincike akan kwangilolin da muka ba da. Sai dai ya dakatar dalilin wani abu da ba a san tabbaci ba. Vice President Alhaji Yaro Gilas ya karɓe zancen tsohon shugaban ƙasa da faɗin wannan maganar kan tabbas ce. Sai dai nima ina kan binciken meye dalilin hana shi fasa binciken. Dan yanzu haka ma gobe za a zauna da masu kwangilan mitin tare da GPS. What? Alhaji Haladu Gwandu mahaifin Amina ya faɗa a ɗan razane. Don kuwa akwai yaronsa a cikin wanda aka ba wa kwangilolin. Kuma tabbas yau kusan kwanaki 3 yana kiransa, bai samu damar ɗaga wayarsa ba saboda yana busy. Wallahi da gaske haka zancen yake. Alhaji Yaro Gilas ya faɗa a yanayin takaici da jin ɗaci. Waya Alhaji Gwandu ya lalubo a cikin aljihun babbar rigarsa, da sauri ya shiga laliban lambar yaron nasa. Cikin sa'a ko bugu ɗaya ya ɗauka kamar dama kiran nashi yake jira. Ko sauraron gaisuwar tasa bai yi ba ya jeho masa tambaya, sai dai amsar da ya bashi ta matuƙar firgita shi. Ya saki baki da hanci yana saurare, har yaron nasa ya gama bayanin saƙon da suka samu na kira daga ofishin minista. A hargitse ya aje wayar bayan sun kammala yana faɗin to tunda ya fasa binciken kiran uban mai minista yake musu. To wa ya sani, cewar Alhaji Yaro Gilas. A hargitse tsohon shugaban ƙasa ya ce amma ya kamata irin waɗannan abubuwan ka riƙa ƙoƙarin sani Alhaji Yaro. Ka san ko wane ne Ramadan da Alhaji Hamid Taura? Haba Alhaji Usama, ya zaka ga laifina? Bayan kai ma ka san yaron nan komai yinsa yake a kudindine. Daga shi sai mai matsayin COS ɗin nan da na fi tsana fiye da komai a yanzu a duniya. Sai ko shegen kakan nan nasa da ubansa, da na san su ne masu bashi shawara sama da mashawartansa na mulki. Mr. AM zai yi magana oga kwata-kwata ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ina ga wannan cece kucen ba shine mafita ba, amma tabbas Alhaji Yaro Gilas akwai sakacinka a nan. Sai dai mu ma muna da laifi da ba mu ɗora ka akan hanyar da ta dace ka dinga sanin komai da komai ba. Amma ka sani, matarka tana ɗaya daga ciki. Dole ne ta ci gaba da kawo mana mai ke gudana a cikin gidan gwamnati ta hanyar matarsa, tunda ya take a wajenta. Sauran magana kuma za mu yi daga baya idan na kammala nazari. Amma a dakatar da kashe Alhaji Hamid Taura ba yanzu ba. Cikin girmamawa da suka ɗaga masa kawuna. Duk da a ransa suna son dalilin sanin dakatar da kashe Baffi, sai dai babu damar yin jayayya. A matuƙar ruɗarwa da ta kai hannu ta riƙo na Ramadan jikinta na rawa. Don Allah ka yi haƙuri. Na san wanda suka rasa ransu ba za su taɓa dawowa ba. Sai dai akwai mafita da za ta taimaka a taimaki wanda suka ji raunuka da tsananta tsaro ga waɗanda ba a cutar ba. Duk da bai ɗago ya kalle ta ba, ya dakata da ya matsa kan nasa. Hakan ya tabbatar mata da yana sauraron ta. Sai kuma ya ɗago ɗin ya zuba mata idanunsa. Hawayen ta yi saurin sharewa tana miƙo masa wayarsa da ta ɗauko. Sai kuma ta kai ɗaya hannun nata ta share masa hawayensa shi ma da har yanzu suke sakowa. Ka san yanayin ƙasarmu da ƙarancin kulawar da talakawa suke samu akan harkar lafiya da tsaro. Lokuta da dama wasu a cikin jami'ai suna jin abin da yake faruwa. Sai dai tsoro da rashin kayan aiki na daƙile su a kai taimako. Wasu kuma son zuciya ke hana su yin kowane irin yunƙuri. To kamar haka ne a jami'an lafiya su ma. Shi yasa idan sakacin shugabanni ya haɗu da masu rauni a taimakon jami'an lafiya ma, yana ɗaiɗaita rayuwar talaka. Mafita ita ce a yanzu. Ba wakili zaka saka ya bincika ko kuma ya ba wa CP na jihar umarni ba. Kai da kanka ne kamata kai magana da IG da CP ɗin. Za su fi jin tsoron tashi su abin da ya kamata su ma, ba wai su tura yara ba. Haka ma asibitin. Ka kira kwamishinan lafiya na jiha da kanka kai magana da shi, don Allah ya Ramadan. 100% ya gamsu da maganarta. Da haka ya ɗago da sauri. Wayar da take miƙa masa ya amsa ya dialing ɗin number COS. Kai tsaye ce ka same ni. Ranka ya daɗe, yanzu haka ina cikin gidan nan ai. COS ya faɗa da sauri gudun kar shugaban ƙasa Ramadan ya yanke wayar. Duk da COS baya shigowa har nan, yau da ya bashi umarnin ya same shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ko sai ga COS ɗin. Saurin janye jiki Rauda ta yi daga rungumar da Ramadan ya sake mata bayan ya yi magana da COS. Sai dai riƙo hannunta da ya cikin nasa, ya sa dole ta zauna a kujerar da yake zaune, hannunta na cikin nasa. Kai jama'a, kai.
Gaskiya siyasa ta wani ɓangaren ba ta ba, sai dai mai fatan Allah ya ba mu shugabanni na gari. Lallai mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya, kamar yadda na ji a wata waƙa ta Maryam Sangandale. To an gaishe ki Rauda, Allah ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninki da shugaban ƙasa Ramadan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.